Falalan sallan da ake yin ta a cikin daren 23 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallah, in ji manzan Allah, ya ce Allah zai gafarta maka dukkanin zunubanka gabaki da, in ji Annabi Muhammadu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai halicci waɗansu mala'iku wanda waɗannan mala'ikun za su dinga rubuta maka ladan hasana, hasana, hasana tun daga yau har ya zuwa shekara mai zuwa, in ji manzon Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce kuma za su dinga kankare maka zunubanka gabaki ɗaya tun daga yau har ya zuwa shekara mai zuwa, in ji manzon Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo mutuwa zai mutu a matsayin shahidi. Sannan kuma ranan tashin alkiyama idan zai fito kabarinsa zai fito a matsayin mutum mai arziki, in ji manzon Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo za ka wuce siraɗi, za ka wuce kaman ƙiftawan walƙiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah da ake yi sallah ne raka'a huɗu, sallama biyu. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya idza ja'a nasrullahi zuwa ta, za ka biya kafa biyar. Sannan za ka biya qul huwallahu ahad kafa biyar, in ji manzon Allah. Idan ka idar za ka biya sunan Allah ya hadi, ya hadi, ya hadi, za ka biya kafa 100 daidai. In kai wancan darajan, wancan martaban, ka same shi albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu.